Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokacin. Gaskiya na daɗe ban kawo muku bidiyo ba a cikin wannan channel saboda abubuwa gaskiya sun min yawa. Amma daga yanzu Allah da ba da ɓata lokaci ba za mu rinƙa kawo muku fina-finai a kan lokaci. Yanzu yau ina son na gwada na faɗa muku menene sample. Sample wani abu ne wanda ake haɗa kiɗa da shi. Ana amfani da shi wajen haɗa drum, akwai preset sample, akwai drum. Idan kana son ka haɗa kiɗa ya ma daɗi sosai, dole sai ka yi amfani da sample. Saboda kowane application wanda suke ake haɗa kiɗa da shi in a zo da shi, wani lokacin zai rinƙa zuwan muku da wasu abubuwan a ciki, wataƙila sai ku ga duk ƙaransu bai muku ba, to kuna son ku sa wasu a ciki. Idan kuna son ku sa, to yanzu sai ku biyo, zan nuna muku step by step yadda za ku sa. Na farko dai ka tabbatar ka yi downloading ɗin abun a cikin shi sample. Gaskiya an fi yin downloading ɗin shi ne a cikin net. For example, wayannan abubuwan guda biyu nan da kuke gani, za ku gansu gaba ɗayansu file ne. File kuma ɗin a kulle yake. To sun fi zuwa a file. File ɗin ma in ku buɗe su cikin folder, za ku ga folder ne a mai da shi zip ko rar ko wani abu dai. Idan kana son ka buɗe shi, za ka iya amfani da ZArchiver. ZArchiver ana amfani da shi wajen buɗe duk wani application wanda yake da kwai zip a jiki, rar ko kuma dai wani abu makamancin haka dai. To idan ka yi buɗe shi, in ka buɗe zai baka abubuwa kamar haka. Misali, wannan sample ne na drum. To idan kana son ka sa shi a cikin FL Studio Mobile, to za ka iya yin move ɗin shi. Idan ka yi move kamar haka, sai ka ɗauke shi daga nan, ka shigo da shi internal storage, sai ka shigar da shi cikin FLM user files. Idan ka buɗe FLM user files, za ka ga your preset, middle, instrument, my record, sample, sound, track da dai sauran abubuwa, duk za ka gansu a ciki. To dama yanzu muna bayani ne akan sample ko? Abubuwan dama da na faɗa muku ana sample yake zuwa yake ɗauke da shi. Sample yana zuwa a matsayin preset, sample yana zuwa a matsayin drum, vocal, duk wani abu dai da kusan audio ne to is sample. To idan ka ɗauko shi ka sa a cikin my sample, my sample for example, za ka gani nan gashi dai na rarraba su daban-daban: trap sample, house sample, future bass sample, afro, loop sample, raba su. Bara na buɗe afro. To misali na sa a cikin afro. Yauwa, yanzu ya riga ya mu, gashi nan, gashi nan kana kallon shi kenan. To yanzu idan kana son ka koma cikin FL Studio, dole sai ka yi restart. Sai ka yi restart. Misali idan ka buɗe shi kafin yanzu, kafin ka fara abin da aka yi, maybe ka buɗe shi, to idan kana son ka koma, dole gaskiya sai ka restart ɗin shi. Don ka koma ba za ka gan shi ba saboda yanzu ka sa shi. For example, na koma FL Studio Mobile, gashi yanzu bara na buɗe shi. Yanzu muna bayani akan sample na drum, ba na preset ba ko? Yanzu bayan wannan zan yi bayani akan na preset. Muna son mu adding ɗin shi as drum, a matsayin drum. Za ka iya buɗe nan wajen, sai ka misali in dai ka shiga dole ne ga wani empty. Za ga empty. To idan kana son ka yi da empty ɗin nan kuma shi bai deleting. Gashi nan dai a wajen ba zai iya deleting ba saboda shi ne farko. A dai da dai gaskiya old version da na sani ana deleting da empty. Maybe misali idan ka yi wannan, wasu da yawa idan su shigo suna buɗe nan wajen ko sai su yi selecting. To idan ka shigo kar ka zaɓi ko ɗaya nan wajen. Idan dai kana son ka haɗa naka ne, naka kake son ka shigo da su ciki, ba wai wanda su su zo ma da shi ba cikin application ɗin wanda ya zo ma da shi. Sai ka shiga kamar idan ka buɗe kamar haka, sai ka buɗe. Misali bara na buɗe yanzu sai na haɗa muku sai ku ji samfurin.
Wannan wanda kuke gani yanzu na haɗa muku kaman drum kenan, yanzu na haɗa kenan. To idan kana son ka, yanzu kun ga dai yanzu na haɗa drum dai, na yi amfani da sample na Afro, na haɗa downloading sample, na yi amfani da shi na haɗa drum. Misali yanzu ina son na yi amfani da kaman preset kaman irin su machine na wanda za ka gani kaman ga su nan Super Saw, Direct Warp, Mini Sign, GMS, ga su nan, su ne nan machine na instrumental wanda za ka rinƙa ji yana ba da kaman tone. Misali ina son na yi amfani da shi ne, ba ina son na yi amfani da shi a matsayin kaman tone. To idan kana son ka yi haka, su ma sample yana da wannan. Misali bara na koma cikin file ɗina, kun ga ragon guda wannan Nexum Piano. Nexum Piano shi ɗin plug ne, plug idan kana amfani da FL Studio PC, FL Studio na kwamfuta kenan. In dai kana amfani da shi za ka san Nexum, ba ma iya FL Studio Mobile, kowane kalan studio kake amfani da shi in dai ya shafi PC to ana sa mai plug. To misali wannan Nexum, to Nexum saboda shi FL Mobile ba a sa mai plug. To idan kana son sai dai sample, misali ka gan su ola, idan kai looking za ka ga audio ne duka. To idan kana son ka sa shi a matsayin yamma tone, za ka iya amfani da wannan Nexum Piano, sai ka yi move ɗin shi cikin kamar yadda na yi ɗazu cikin errors user. To shi idan ka zo ba cikin sample ba, ka yi amfani da shi cikin preset. For example ga shi preset, sai na saka shi a ciki. Yawa yanzu ya shiga. Bara yanzu mu yi restart ɗin FL Studio Mobile wanda muke aiki da shi kenan mu. To idan kana son ka shigo da wancan Nexum Piano ya zama ma yana ma tone kaman sauran GMS, Super Saw da shi ma ɗin yanzu a matsayin Direct Warp zai shigo, duk zai iya zuwa ma. Misali bara mu buɗe wancan Nexum. Idan ka shigo ma files sai ka buɗe preset a cikin masa, to kaga Nexum ɗinka ya zo. To misali yanzu Nexum muna son mu haɗa, gashi nan, bara yanzu mu fara. Na gode da kallon wannan bidiyo da kuka yi.
Ina son wanda ba su yi subscribing ba su taimaka su yi subscribing domin su rinƙa ganin sababbin bidiyo idan mun yi. Kuma Allah da daga yanzu zuwa nan gaba za mu rinƙa kawo muku bidiyo akan lokaci. Akwai abin ma da ya sa ne da baya ku ga bana cika kawo muku bidiyo, abubuwa ne su ɗan yi wannan, amma yanzu komai in Allah da ya gyaru.